Kada wani abu biyo baya mara daɗi a ce mutanenmu sun rasa sana'a, sun je sun kama sata. Ƙarfe 3n dare Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ice mu fito mu tafi aina, kuma muka fito muka je muka kafa muka tsare, aka tabbatar. Aka zo ana shari'a, tun daga nan muke bin shari'ar, ba gurin da mu je mun yi sallah ba akan isa mu nasara. To amma sai ya za a yi a fara ta kanmu? Me muka? Yan sanda sun zo har harbi na suke da kafa a kafa, suna jefa mana tear gas muna azumi. Me muka yi? Suna kama mu, suna zuwa su tsare. Me muka yi? Su je mana su kamo yan tawaye, su je su kamo yan Boko Haram, su je su kamo yan kidnapping. Mu me muka yi? Sana'a muke yi. Inda wani abu da ake zargi, a zo a buɗe yake. Duk wanda zai yi magana na sai da ƙwaya, ƙarya yake, kowaye shi. Bada uzu billahi min shaitanir rajim. Sunana Misbahu Yahya Khalid, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa ta Najeriya, 'yan kasuwar magani, Nigerian Association of Patent and Proprietary Medicine Dealers, Kano State Chamber.
Faruwa ne.
To wannan, in jama'a za su tuna, wannan shine zuwan mu na biyu. Wannan dubban jama'a da kaga sun zo nan, abin da ya kawo su shine bala'in da wasu mutane suka saka su. Tsawon wata 2 sun kulle mana shaguna. Babu cas ba a halin da za a ci abinci yana nema igagara. Mutane so ake su kama sata. Kotu ta ba da oda, wannan ita ce kotu oda da kotu ta bayar kan cewar me a buɗe mana shagunan. An ba da takarda rubutacciya, Bilibi je ya karɓi 'yan sanda a je a buɗe mana shaguna, an kibar ma'aikata. Sannan shagunan nan namu, saboda batira na sola, sai kamawa suke da wuta, gobara tana tashi a shagunan. Sannan kayayyakin mu tun daga na February zuwa March expire suke yi. In muka yi asarar, waye zai biya mu? Sannan wannan dubban jama'ar, a halin da ake ciki na tsananin rayuwa, tsawon wata 2 a rufe mutum gurin da yake neman abinci, to sata zai koma ko kidnapping ko Boko Haram? Abin da ba ma so shine hankali ya tashi a gari. Abin da ba ma so a ce mai sana'a ba a taimake shi ba, an lalata masa sana'arsa. Magani ba tumatir ba ne ba da zaka zo ka ɗebo shi ka zuba a ƙasa. Tsawon wannan lokutan da aka kulle magani, zafi yayi yawa. Sola da muke sawa tana sanyaya ɗakunan magungunan da muke sayarwa, yanzu an kashe ta tsawon wannan watanni. To ya ake so mu yi? So ake mu kama sata? Mu kama sata su kama musu ce barayi? Ko kidnapping za mu kama su ce muna kidnapping? Mu abin da muka sani sana'a, sana'ar mu mutuncin mu, kuma ita muka riƙe. Saboda haka kotu ta ba da umarni a buɗe mana, sun kiyarta. Wannan dalilin ya sa muka zo gurin zababben gwamnan jihar Kano da muka zaɓe shi don kare mutuncin mu. Wannan muka faɗa masa, yi musu magana, shine chief security a jihar. Kada wani abu biyo baya mara daɗi a ce mutanenmu sun rasa sana'a, sun je sun kama sata. Abin da ba ma fata kenan.
Takamaimai yanzu ku menene buƙatar ku, me kuke so a muku?
Buƙatar mu shine mai girma gwamna, kamar idda gwamnati da kotu ta yi umarni, shi ma yi ba su umarni a buɗe mana guraren sana'a mu, mu fara mu ci gaba da sana'a, mu nemi abin da za mu ci, mu ci da iyalanmu.
Amma ko mai girma gwamna ya san da zuwan ku a wannan guri?
Wannan ba zai yiwu ka zo gidan gwamnati da wannan dubban jama'ar a ce ba a ganka ba. Ai kaga ba mai sanda a cikin mu, ba mai dutse. Mun zo ne bisa lumana mu faɗa masa cewar mu ba 'yan tawaye ba ne, kuma mu muka kafa wannan gwamnatin da gumunmu. Mun taimaki gwamnati wajen zaɓe. Ƙarfe 3n dare Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ice mu fito mu tafi aina, kuma muka fito muka je muka kafa muka tsare, aka tabbatar. Aka zo ana shari'a, tun daga nan muke bin shari'ar, ba gurin da mu je mun yi sallah ba akan isa mu nasara a kotu. Da aka yi sallah, ku shaida ne, da aka yi nasara a kotu, mun kashe kuɗi ya fi naira miliyan 5 wajen taro Abba akan abubuwan da zai yi na alkhairi. Muna sa rai ci gaba ne. To amma sai ya za a yi a fara ta kanmu? Me muka yi? In wani abu ne ake so a gyara, a faɗa mana mu gyara. Mu ba 'yan tawaye ba ne, kuma ba zaune gari banza ba ne, muna da sana'a. In wani abu ake so mu yi, a ba mu umarni. In gwamna ne yake so mu tashi mu koma Doguwa, a shirye muke mu koma. Amma guraren sana'ar mu a buɗe mana, kar mutane su fara sata.
Kamar wancan guri da aka tanadar muku a Dangoro, me yasa kuke korafi?
Wa ita na zan mana? Ba wannan ita na zan mana guri. Da a ce yanzu gwamna ya ce ga gurin da ita na zan mana, a satin in Allah da zan fara arrangement na koma.
Wai an ce ku koma Dangoron.
In ka ce Ɗan Goro, Ɗan Goro kasuwa ce ta wasu mutane, ba ta gwamnati bace, ba ta gwamnatin jiha bace, ba ta gwamnatin tarayya bace. Wasu mutane ne tsirari suka gina ta, suke so su yi amfani da mu su yi kasuwanci. Sannan gurin suna sai da shi rumfa ɗaya naira miliyan 40, rumfa ɗaya ciki da falo naira miliyan 70. Waɗannan mutanen ta ina mai jarin miliyan 5 ta ina zai kama zai siya gurin miliyan 70? Ka faɗa min ta ina mai jarin naira miliyan 5 zai kama hayan naira miliyan 3.5? Me za ka siyar? In dai ba so ake a lalata mana sana'a ba, a raba mana sana'a da muke dogara da ita, muke ci mu sha, mu yi wa iyalan mu sutura, to a buɗe mana guraren mu ci gaba da sana'a. Amma magana Ɗan Goro ba mu santa ba. Waɗanda suka je, an je neman ma Ɗan Goron babu guri. Sannan in ka je Ɗan Goron yanzu haka kaya a ƙasa yake.
Ba bisa tsarin pharmacy ba.
Wani shagon ma bola ce.
Wani kira gare ka ga su al'ummar da kake jagoranta?
Na farko, al'ummata, na san mutane ne masu haƙuri, masu biyayya. Ina kira da su ƙara haƙuri. Da izinin Allah, ko a cikin wuta ne za mu ɗauko haƙƙinsu mu danka musu a hannunsu. Na biyu kuma, muna kira da babban murya tun daga kan mai girma gwamna zuwa kan dukkan wani mai riƙe da mukami na siyasa. Mu muka zaɓe su, saboda haka su saka mana. Dalilin da yasa muka zaɓe su shine su kare mutuncinmu, su kare rayuwarmu, su kare lafiyarmu. A sati da 'yan sanda sun zo, har harbi na suke da kafa a kafa, suna jefa mana tear gas mana azumi. Me muka yi? Suna kama mu, suna zuwa su tsare. Me muka yi? Su je mana su kamo 'yan tawaye, su je su kamo 'yan Boko Haram, su je su kamo 'yan kidnapping. Mu me muka yi? Sana'a muke yi. Inda wani abu da ake zargi, a zo a buɗe yake. Duk wanda zai yi magana na sai da ƙwaya, ƙarya yake, kowaye. Na yi imani da Allah, ni ban taɓa sai da wani kaya da zan ce exhibit ba ne a rayuwata. Ni a matsayina na shugaba, kuma membobi na haka suke. Shi ma man shugaban da yake da shi shugaba ne, in ya isa iran da Allah, bai taɓa sai da kayan da yake illegal ba, bai taɓa kai sai da kayan da yake control ba. Kowaye shi ya san kansa. In ma kai ne shi ne.
Muna godiya, Shine yawwa.